Na farko abu ne na ƙa'ida da doka. Shi mai girma gwamna a matsayinsa na jagora, lokacin da ya shigo bayan an gama komai an karɓe shi, sai ya fito da wani adalci, ya ce duk inda jama'iyyar APC ta ci zaɓe, to ya yadda wannan ɓangare ta ɗauki kaso 60, shi ya ɗauki 40. Duk kuma inda jama'iyyar NNPP ta ci zaɓe, shi zai ba da kaso 60, jama'iyyar APC waɗanda aka tarar su ba da kaso 40. Kaga wannan abu ne na haɗin kai da adalci da ci gaba.
Saɓanin yadda shugabancin na ƙasa
Domin ba kowa ne Ismaila ya gane wannan karatun ba. To da aka tashi shi kuma Alasan Ado Doguwa, sai aka samu matsala, an ban masa Doguwa amma ba a ban masa Tudun Wada ba. Shi kuma yake ganin ya dace tun da Doguwan nan da Tudun Wada duk APC ta ci zaɓe, ya ci ɗan majalisar tarayya, ya ci na jiha. Ba buƙatar a bashi wato lokal gamman ɗaya, kuma lokal gamman ɗaya a bai ita wannan Algon. To duk shine ya tayar da wannan fitinar. To wannan shine kaji ake ta kace na ce, amma yawancin mutane ba su san meye dalili ba, me yasa ake wannan ja'in jar ba.
To menene ya shigo da su Kawu Sumaila a cikin wannan batu?
Abin da ya shigo da su, kasan ita gwamnati duk abin da za ta yi takan yi kwamiti. Akan ware wasu mutane, idan aka ware su a ce su ne kwamitin da za su taimaka wajen yin wannan abin. Kawu Sumaila da Tigwarza da kaje ya ambata, to sun shigo a cikin waɗanda za su yi wannan maslahar. Shi ne abin da ya shigo da shi. Ni abin da nake gani ya kamata mu sani, abu ne muka haɗu za mu yi na amana, Malam Ismaila. Shi mai girma gwamna ya ɗauko amana saka cokan ya kawo mana. To ya kamata mu kalli wannan. Domin kaso 60 ko 40 ne a gurina ba shine cin zaɓe ba. In ka duba a baya ai muna da kasan gaba ɗaya shekara 8, amma suka zo ba su da ko kaso ɗaya suka ci zaɓe. Wannan abu ne na kyautatawa da ake cewa idan mutum ya shiga jama'iyya ya zama jagora, musamman gwamna. To da ya zo da gwamnati yana ganin ya kamata daga mazaɓa, lokal gaman zuwa jiha, ya ba da dama don mu haɗu da mutanensa da mutanenmu a yi abu ɗaya.
To menene zai hana ba za a bar wa shi Alasan wannan mazaɓu guda biyu ba tun daga yadda gwamna ya faɗa da bakinsa?
To shi Alasan abin da ya yi daidai ne, amma kawai matsalar da ya kawo shi kasuwa. An yi taron nan, in yana da wani korafi a matsayinsa na principal officer, to sai ya samu wannan manyan shugabannin sai ya gaya musu. Bai kamata ya ɗauki abin ya kai shi kasuwa ba. Ka fahimta? A matsayinsa na principal officer kamata ya yi sai ya samu waɗannan 'yan kwamiti ya gaya musu cewar shi da yadda batun da ƙa'ida aka yi ta cewa duk inda jama'iyyar APC ta ci zaɓe ya kamata a ban mata tsare-tsarenta. Sai a ban masa Tudun Wada da Doguwarsa, shi kenan an wuce wajen.
To
Amma ba ya zama topic ba kuma a zo ana ta cacar baki a kai ba.
To a jam'iyyar APC nan da can ɗan waje-waje za ka ɗan ji ana ta irin wannan gutsuru-tsoma da wannan ɗan rikicin na cikin gida. Ba ka ganin abu ne da ɓangaren adawa za su yi amfani da shi wajen yin galaba a kanku?
To dama ita siyasa haka ta gada, kuma haka jama'iyya ta gada, musamman jama'iyya ta APC, babbar jama'iyya wadda ta kafa shugabancin ƙasa, take da sanatoci, take da 'yan majalisu, ake ta rububin shigarta daga ko'ina so ake a shige ta. Babu yadda za a yi. Ƙaramar jama'iyya ma da ba ta da kowa tana samun matsala da rigingimu nan da can. Balantana babbar jama'iyya. Dole dama ba za ka ce an tafi 100% kowa ya gamsu, kowa an masa yadda yake so, ko ya yi abin da yake so. Dole akwai matsala, amma in aka samu matsalar sai a yi ƙoƙari a warware ta. Wannan shine tafiyar siyasa ta amana.
To ya kake ganin za a karkare, musamman kafin a kai ga yanayi na yaƙin neman zaɓe ko a ce an fitar da 'yan takarkaru ma?
To insha Allah za a karkare, musamman in ka ga shi Abba yadda yake da ƙoƙari, yadda ya zo da tsari mai kyau, yake so a dubi Abubuwan da suka dace a yi su. Dama rashin shugabanci, Ismaila, shi yake haifar da matsaloli. Amma daga lokacin da aka gamsu shugaban adili ne, yana ƙoƙarin ya adalci, to adalcin nan in mutane suka fahimta, to kowa zai aje buƙatarsa, ya bi ƙa'ida, ya bi doka, saboda ya san ba za a wofatar da shi a tsarin ba.